Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi na huɗu, kashi na 67. Wanda marubuciya Halima Abdullahi ke mashi ta wallafa. Muke kawo muku shi a wannan channel tamu ta YouTube mai suna Algaita Media domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Amma ta ‘yar dariya dai lokacin wayarta ta soma ƙara a cikin ɗaki. Maryam ta je ta ɗauka, shi ne tana ɗagawa ya ce, "To ina jiranki." Ta ce, "Yanzu zan yi wanka." Ya ce, "Lallai yarinya, to ki yi sauri dai." Maryam ta zauna gaban madubi tana ƙara gyara kwalliyarta, ta sa turarurruka masu sanyin ƙamshi, sannan ta ɗauki kuɗi ta saka a cikin jakarta, ta fito ta yi wa Amma sallama ta fito. Ba irin motar ran nan ba ce yau ma, ba shi yake tuƙin ba, direba ne. Ta tsaya ba ta ƙarasa ba, sai da ya wuce sannan ya fito. Ya tako zuwa inda take tsaye ta ɗan saci kallon shi, "Sannu da zuwa," ta faɗa. Ya kalle ta sama da ƙasa. "Dama kin iya kwalliya haka?" Maryam ta yi ɗan fari tare da kallon gefe, ya ce, "Na yaba sosai." Ya sauke ajiyar zuciya. "Kowace mace da irin salanta. Ina son yadda kike ɗan jijji da kai. Ga wannan farin ya zama ado a wajenki. Sai dai duk da haka baki kai matata ba in dai wajen fari da ido ne." Maryam ta ɗan harare shi, "Za mu je ne ko in koma gida?" Ya ce, "A'a, abin bai kai haka ba, mu tafi." Duk bayan motar suka zauna, Maryam tana ta danna waya ta shiga nan ta fita can a yanar gizo. Shi kuma yana duba jarida jefi-jefi kuma yana ɗaga kiran da ya so wanda ya so daga wayoyin shi, waɗanda bai so ba kuma ya ƙyale su. Sun kusa Kaduna ya kalle ta, "Wai ke baki iya hira ba ne?" Ta ce, "Ina zaton hakan." Ya ce, "Hakan ne ma, muna tafiya tun daga Zaria, shiru kamar masu gaba." Ta dube shi, "Magana ana yin ta ne dama babu dalili?" Ya mai da kai ga jaridar hannunsa. Sun shigo layin Isa Kaita ta hangi wani sto shagon sai da kayan yara. Ta ce, "Don Allah ba?" Ya dube ta, "In mun je wancan sto ɗin zan amshi saƙona." Bai ce komai ba sai da suka zo dab sannan ya sa direban ya tsaya. Ta shiga ta siya wa yara kayan kwalam da na wasa leda biyu, aka biyo ta da su ta amsa ta aje, sannan ta rufe suka tafi. Babu laifi gidan yana da nashi irin kyan. Bayan motar ta tsaya ya fito ya dubi Maryam. "Mu je ciki ko?" Direban ya ciro ledojin ya biyo su. Babu laifi shi ma falon ya haɗu don yana da kyau. A take ya fara kwala kiran. "Sweetie darling, kina ina ne?" Ta fito fara ce sal sanye da ƙananan kaya, wando bai kai ƙasa ba, da 'yar jan riga daidai cibi. Gashin kanta na kanti ne, ta yi kitson Ghana weaving. Da sauri ta zo ta rungume mijinta suka sumbaci juna baki da baki kusan sau uku. Sannan ya ce, "Ga baƙuwar kifa," ya nuna mata Maryam. Ta kalli Maryam ta ce, "Sorry, ban lura da ke ba, kin san in ina tare da mijina na kan manta da kowa da komai." Maryam ta yi murmushi, ta san ita matar nan ta ajiye ma magana, ta kama hannunta. "Zauna nan ‘yar uwa." Maryam ta zauna. Ya kalli Maryam. Ya ce, "Wannan ita ce masoyiyar matata Atika." Ya duba Atikar. "Honi, wannan ita ce Maryam wadda zan aura." Atika ta ce, "Gaskiya darling ta yi." Ta matso kusa da Maryam, "Ki riƙe min shi da kyau, tun ran da ya ganki. Ya faɗa min ya ga wata mai hankali, amma bata kai ni kyau ba. Na ce masa na yarda." Maryam ta yi murmushi. "Amma ya faɗa miki har yanzu ban riga na amince ba?" Ta ce, "Ya faɗa min, sai dai na san kina son ki ja aji ne."
Mijina bai yi kama da wanda za a ci ba a so ba, har ki ce za ki ja aji. Kalle shi, yana da kyau kuma yana da kuɗi. Ya zo ya zauna a kujerar da ke kusa da Maryam tare da faɗin, "Faɗa mata dai, honey." Murmushi Maryam ta yi, bata sake cewa komai ba. Atikar ta ce, "A na tsaya ina ta zuba, ko ruwa ban kawo ba." Ta nufi ciki tana kiran Shafa. Ya kalli Maryam ya ce, "Ya kika ga matar tawa?" Maryam ta yi murmushi bata ce komai ba. Yayi ‘yar dariyar cin nasara. "Na san baki da abin cewa, duk bakin nan naki akwai magana." Maryam ta kalle shi, "Yi magana kake so?" Ya ce, "E, dan na ga maganar nan taki dai ba yabo ne a gare ta ba. Zan so ji." Maryam ta ce, "Gaskiya ne tana da kyau a fuska da murya, amma kuna zuwa wajen motsa jiki kuwa?" Ya ce, "Kamar ya motsa jiki?" Maryam ta ce, "Motsa jiki dai wanda ka sani. Don ta fi ka ƙwarewa da alama, domin halittar jikinta ta nuna haka. In ka kalli fawarta, ga ta nan ta fito, haƙarƙarinta ya ballake irin na mashahuran 'yan ƙwallo. Matarka a fuska ce kawai take mace, amma a jikinta sak namiji har tafiyarta." Maryam ta yi 'yar dariyar mugunta ganin yadda ya haɗe rai, ta ce, "Kuma da namiji ce, ƙafafunta za su jefa ƙwallo da yawa a cikin raga, har na tuna da wannan shahararren." Ke ya daka mata tsawa ya katse Maryam. Ta kalle shi, ya sassauta murya, "Maryam, dama kin zo ne don ki ci min mutunci har gida?" Maryam ta girgiza kai, "Ko kusa, na yi shiru fa isa ka ce sai na yi magana, ban san me kake so in ce ba, shi yasa na faɗi gaskiyar abin da na gani." Kafin ya yi magana sai ga Atika matar shi ta nufo su, riƙe da ɗan tire da robar ruwa da kofi. Bayanta kuma wata yarinya ce, daga shigarta za ka gane cewa 'yar aiki ce, tana ɗauke ita ma da tire a hannunta, an jero lemuka da ruwa. Ta ce, "Shafa, ja teburin nan ki ɗora a kai, ki tura ma baƙuwa." Shafar ta yanda aka ce tare da gaida Maryam, sannan ta juya ita kwa Atika mijinta ta tsiyaya ma ruwa a kofi. Ta ɗauka tana bashi a baki tare da faɗin, "Sha ruwa, sweetie na." Ya amsa fuskar shi babu walwala. Maryam ta ‘yar dariyar cin nasara, sannan ta tsiyaye ruwa a kofi ta kurɓa. Ya miƙe ya ce, "Bari in zo." Ta ce, "Zan taimaka maka ne?" Ya ce, "A'a, zan ɗauko abu ne." Maryam ta gyara zama sannan ta ce, "Dama ina son mu yi magana ni da ki." Atika ta yamutsa fuska. "Wace irin magana ce wadda ba za mu yi ta a gaban mijina ba?" Maryam ta ce, "Ni da ke ta shafa shi yasa." Ta ɗan kalli gefe alamun tunani tana karkaɗa kafa, sannan ta kalli Maryam ta ce, "Ina jinki." Maryam ta ce, "Don Allah ina son taimako a wajenki. Kin san dai an ce ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne, haka ne?" Atika ta yatsa na baki, "Haka wasu suka ce." Maryam ta yi murmushi, "Yanda kike da iyali haka ni ma nike da su. Mijina da ɗana ƙaddara ta sa muka rabu, yanzu kuma muna son mu koma, amma mijinki ya ɗaure ni da iyayena. Na san tunda kika amsa mace a wajen shi, za ki iya sa shi ya yi ko kuma ya ƙi, haka kuma za ki iya hana shi ko ma me ya yi, ke ma kuma za ki iya sa shi ko hana shi. Ni da mijina mukan bar abin da muke so don faranta ran ɗayanmu, da alama kuma haka ne. Ina son don Allah ki ce masa ya yi haƙuri ya bar ni, wallahi ba na son shi." Ta shiru tana nazari, can ta dubi Maryam ta ce, "To me yasa kika amsa cewa kina son shi in har gaskiya kike faɗa?" Maryam ta ce, "Ban amsa ba, na yi shiru ne don ba zan iya yin jayayya da mahaifana ba. Sun riga sun amsa sun ce sun bashi ne. Abin da kawai zai sa auren nan ya fasu sai dai in shi ne ya ce ya fasa, shi kuma na roƙe shi amma ya ƙi.
Ta buɗe baki da nufin yin magana sai gashi ya fito. Maryam ta ce, "Don Allah ki shiru, ba na son ya san cewa muna maganar nan." Ishaq ya katse su, "My dear, zo mana." Ta dubi Maryam, "Ina zuwa don Allah." Maryam ta kaɗa kai alamun ta amsa, sannan ta limshe ido. A cikin zuciyarta tana faɗin, "Allah ka dube ni ba don halina ba, Allah kada ka jarabce ni da auren wannan mutumin." Sun kai minti 10 sannan suka fito, ya canja ƙananan kayan da ke jikin shi zuwa jallabiya, ya dubi Maryam. "Amarya, bari na je masallaci." Maryam ta kalli agogon bangon falon, ɗaya saura, ta ce, "In ka dawo sai in tafi ko?" Ya ce to. Atika ta kalle ta, "Mu shiga ki sallah ko?" Maryam ta ce, "Ai ina fashin sallah." Atika ta ce, "To ni bari in yi kafin ya dawo sai na ci abinci." Bata jira amsar Maryam ba ta yi wucewar ta ciki. Maryam tana zaune zuru tana kallon TV, amma ba don tana fahimtar me ake yi a cikin talabijin ɗin ba. Yaran suka shigo da gudu tare da sallama. Maryam ta amsa. Yaran kyawawa da su. Maryam ta ce su zo, suka zo. Ta dubi macen da alamun ita ce babba, ta ce, "Ya sunanki?" Yarinyar ta ce Yusra. Maryam ta ce, "Ƙaninki fa?" Yusra ta ce sunan shi Baffa. Maryam ta nuna musu ledojin tsarabar su ta ce to ga tsaraba, suka ɗauka da murna suka wuce ciki. Atika ta fito sanye da bakar jallabiya. A ran Maryam ta ce ko kefa mata da dama ba su san cewa ba kowace kaya ne yake amsar jikinsu ba. Ta katse tunanin Maryam da cewa, "Ki haƙuri na barki, an gode da tsarabar yara." Maryam ta ce, "Haba, babu buƙatar godiya." Ta sake cewa, "Ina zuwa, bari shirya mana dining." Ishaq ya shigo har da su carbi ana ja, fuskar Maryam babu walwala, ta ce, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Har yanzu kina wuri ɗaya kamar ba gidanki ba, baki shiga ciki ba?" Maryam ta yi ɗan murmushi. Atika ta nufo su tana faɗin, "Honey, ka dawo a daidai, dining yana jiran mu." Maryam bata musa ba duk da ba ta jin marmarin cin wani abu, haka ta bi su zuwa kan teburin cin abinci. Shinkafa ce fara, sai farar taliya, sai miyar kifi, gefe ga kayayyaki nan, sannan ga farfesun kaza. Atika ce ta zuba musu. Maryam dai bi ta yi da cokali uku, sannan bata koji marmarin kazar ba. Hakanan duk irin kalolin abin da aka dire na shan ruwa kawai ta iya sha. Atika ta ce, "Gidan da kike fatan ya zama naki, nan bai kamata kike ɗari-ɗari ba, ki saki jiki ki ci abinci." Maryam ta ce, "Na ƙoshi, ban cika cin abinci ba ni dama." Ya ce, "Mu dai muna ci, in kin zo kuma dole ki ba mu mu ƙoshi." Atika ta ce, "'Yar uwa ki haƙuri fa, ba na yin wani abu ba tare da izinin mijina ko sanin shi ba. Maganar da muke yi ɗazu shi ta shafa, kin ga kuwa dole mu yi a gaban shi." Ya kalli Atika, "Wace magana ce?" Ta kalli Maryam wadda takaici ya hana ta magana, ta ce, "Wai cewa ta yi, in taimaka in sa ka fasa aurenta, gidan mijinta za ta koma. Abin da ya bani takaici ba ta ji nauyina ba, take faɗa min wai ba ta son ka." Ya tsira wa Maryam ido na 'yan daƙiƙai sannan ya ce, "Ta nan kika ɓullo Maryam, ni menene laifina da baki son aure na?" Ta ce, "Baka da shi sam, amma bana buƙatar mu yi ta maimaita zance." Ya shiru yana nazari. Atika wadda haushin mijinta ya sa ta jin cewa ta ƙoshi, ta kalli Maryam. "Su iyayenki me yasa za su dage sai kin aure shi? Ai ba a yi wa budurwa auren dole ko sun ga abin duniya ne." Maryam ta yi ‘yar dariya. "Ai mijinki bai mallaki abin da iyayena za su yi kwaɗayi ba, shi ya sani, don bai kai kwatan mijina a dukiya ba, sai dai ya ce mulki. Iyayena sun kalli darajar gidansu da tarbiyya, an yi zaman tare, an san asalin juna shine kawai, amma inda suna da haka da ya faɗa miki."
Ya ce, ni duk ba don waɗannan zantukan na kawo ki ba, kuma ko zantukan da kika ga ina miki na cewa ni da matata mun fi ki kyau, ina yi ne kawai don raha, amma ban yi nufin ɓata miki rai ba. Maryam ta linshe ido cikin takaicin rashin nasara. Taso sai ta riga ta tafi matar ta tattauna da mijin yadda zai janye daga batun auren. Ta kalle shi tare da karkatar da kai cikin muryar tausayi ta ce, "Ka taimaka min. Ko na zo gidanka ba za ka samu abin da kake so daga matar da aka aje ba. Shi ne kawai matsalar." Ya ce, "Tambayi matata, na ƙware wajen kula da mace, ko ba haka ba?" Ya kalle ta. Maryam ma ta kalle ta cikin rashin jin daɗin abin da ya ce. Nata ganin cin fuska yake mata, da alama ita ma haƙurinta ya soma gazawa. Maryam ta ce, "Don Allah ina son komawa gida ne, ka sa a mai da ni gida don na ƙagu na tafi." Ya ce, "Yanda na ɗauko ki haka zan maida ki." Atika ta ce, "Kai ta tunda ba ta son auren. Ai ba dole ne. Ba na son ta koma gidan wannan mijin nata da take min gadara da shi." Maryam ta ce, "Da yardar Allah sai na koma." Atika ta ja tsaki sannan ta tashi ta nufi ɗakinta. Maryam ta ce, "Ka gani ko? Ka ƙure haƙurinta, ni zan tafi, ka je ka yi ta lallashi." Ya ce, "Kin zo kin hargitsa min gida dai. Menene naki na kawo batun baki son aure na?" Maryam ta ce, "Gaskiyar kenan." Ya miƙe ya bi ta kusan minti 15 ya dawo. Ya kira direba a waya ya ce ya zo ya mai da su Zaria. Ya dubi Maryam, "Mu je ko? Dan ɗazu ban shiga gidanku ba ma." Maryam ta ce, "Ba mu yi sallama ba." Maganar ta katse sakamakon Atika da ta ga ta nufo su a fusace ta nuna Maryam da yatsa. "Kar ki kuma zuwa gidana, ban taɓa faɗa da mijina ba sai silarki." Maryam ta ce, "To ki haƙuri, amma ke kika ja, don cikin sirri na so mu yi magana, amma kika tallata." Ya kalli Atika fuska ɗaure, "Amma me na faɗa miki?" Maryam dai ta yi waje cikin da na sanin zuwa gidan da ta yi. Haka a mota suna tafe duk sun yi shiru, sai direba ke kwarara tafiya. Maryam ta kalle shi tana son nazartar shi, san ba shi da walwala ga dukkan alamu. Da na sanin kai ta gidan shi ne fal a tattare da shi. Ta ji daɗin hakan sai ta limshe ido. Allah yana amsar addu'ar matafiyi, don haka sai ta duƙufa akan Allah ya sa ya haƙura da aurenta. Ba su tattauna komai ba har suka kai ƙofar gidan. Da Maryam za ta fita sai ya ce, "Ki ce ina gaida su mama, sai kin ji ni ko, don ba zan shiga ba." Maryam ta kalle shi ta ce, "Sai na ji ka." A ƙasar Egypt kuwa tun da Ma'azzam ya sauka da zummar kwana 3 don a duba lafiyar shi, sai lamarin ya canja bayan sun gana da likita. Likitan ya tabbatar mishi da cewa gwaje-gwaje kawai za su ɗauki tsawon kwana 7, sannan an gano wurin da ciwon yake, ƙila zai sha magani na wasu kwanaki kafin a yi mai aiki. Da haka ya sanar a ofis halin da yake ciki. Ya yi tunanin sanar da Maryam, amma sai ya tuna cewa yin hakan ba shi da wani amfani don shirin aure take. Sannan mahaifanta za su ci gaba da zaton shi ne yake son hana ta aure. Kwance yake a cikin masaukin nasu ya yi rigingine, Khalil yana kwance a saman cikin shi. Idanunsa limshe, ya san cewa wannan jinyar tashi za ta ɗauki lokaci. Yana da kyau a ce yana da mai jinya. Hawaye suka soma kwararo mishi. Yau da mahaifiyar shi tana da rai da ba za ta guje shi ba kamar yadda Maryam ta bar shi. Tausayin kan shi ya kama shi, ya sake rungume ɗan nashi tsam. Ba shi da kowa a duniya sai wannan ɗan nashi. Dole ya janye ƙudurin shi na mai da yaron gida saboda makaranta. Duk mai jinya yana son ganin nashi a kusa da shi, ba shi da wani sama da Khalil. Shashshekar kukan shi ce ta sa Khalil yin zumbur ya tashi yana kallon abban shi.
Cikin abban shi ya zauna ya tsira masa ido. Mu'azzam ya yunƙura ya tashi zaune, sannan ya sake rungume Khalil ya ce, "Abbana, ciwon nan naka shi yake damun ka ko?" Mu'azzam ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "E, ciwo na ne yake zafi, Khalil." Yaro ya sake ɗago kai ya ciro hannun shi daga gefen cikin babansa. A fuskar mahaifinsa ya sa hannu yana share mishi hawaye tare da faɗin, "Ya haƙuri abbana, kaji." Mu'azzam ya ɗan murmushi mai kama da yaƙe ya ce, "Ya daina min ciwo, tashi mu je yi maka wanka." Yaron ya ce, "Zan iya da kaina." Mu'azzam ya ce, "Har yanzu hannunka bai kai bayanka ba, kar ka damu, saura kaɗan ka ƙara girma." Sun ɗauki sati ɗaya kafin a ɗora shi a kan magani, zai sha na sati 3 kafin a yi aikin, duk da ba shi da kowa, amma abokan shi musamman na wajen aiki sun ɗebe mishi kewar hakan don suna ta zuwa duba shi. Da yawa sun so tafiya da shi gidansu a Najeriya saboda makaranta. Mu'azzam ya ce a'a, su bar shi ya yi waya da mai makarantar, babu wata matsala. A ran shi kam ji yake shi ma mai yin jinyar shi. Kwanaki sun shura, Mu'azzam duk ya rame, damuwoyi sun mishi yawa, ga tunanin Maryam, ga na ciwo. Jajiberin da za a yi masa aikin kuwa idanunsa sun bushe ƙamas, sai zafi suke yi mishi. Yana kwance a kan gadon shi, Khalil a gefen shi. Zuciyarsa tana bashi shawarar lallai ya kyautu ya sanar da Maryam halin da yake ciki, musamman da yake jin yanayin tamkar ba zai tashi ba. Yana tunanin mutuwa zai yi, ina zai kai Khalil, yaya zai yi da shi idan ya mutu? Amma yana da kyau ya bar mata wasiya. Zaune ya tashi, sannan ya sa hannu ya kunna fitilar gefen gadon shi, ya ja durowar gefen gadon ya ciro wallet ɗin shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaba wannan labarin. Mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi na huɗu, wanda marubuciya Halima Abdullahi ke mashi ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.